Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, kamar yadda muka saba, zan kawo muhimman bayanai akan wasu muhimman ganyayyaki waɗanda suke da matuƙar fa'ida da amfani, musamman ga masu fama da matsalar ciwon siga, wato diabetes. Babu shakka an sani diabetes yana ɗaya daga cikin matsalolin da sukan addabi mutane a wannan lokacin, musamman ma mutanen da suke fama da yanayin nauyin jiki, ƙiba. Wasu magunguna kala uku da zan kawo waɗanda za su taimakawa mai fama da wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Wanda yake fama da matsalar suga, abin da ya kamata ya yi shi ne a samu ganyen bagaruwa. Mafi yawa an fi son a yi amfani da sabon ganyen bagaruwa, ma'ana sabon toho wanda bai jima ya riƙa sosai a jikin wato bishiyarsa ba. Idan aka samu wannan ganye a yanda yake nan, sai a busar da shi, a yi garinsa, a riƙa tafasawa da ruwa ana sha, ko kuma a kirɓa shi yanda yake ɗanyensa, sannan a dafa, in aka tace sai a riƙa sha. Yanda za a iya yin amfani da maganin, idan ya kasance gari aka yi, to wanda za a riƙa sha kar ya wuce rabin ƙaramin cokali, wato ƙaramin cokali, teaspoon, cokalin shayi, to rabinsa a riƙa sha safe da yamma. Idan kuma ya zamana cewa kirɓawa aka yi, to sai a sa masa ruwa a wadace ta yanda ba zai kai ga wato in an sha a riƙa jin ya kama baki sosai ba, duk da kasancewar dama shi ba shi da wani ɗaci ko bauri. Sabida haka wannan magani yana da matuƙar tasiri sosai da gaske, yana kuma sauke wato hauhawar siga a cikin jinin mutum. Abu na biyu shi ne citta, ɗanyar citta, ginger ko kuma zanjabil. In aka same ta sai a yanyanka ta ƙanana-ƙanana a tafasa. In son samu ne a sa lemun tsami a ciki, amma lemun tsamin ba dole ba ne ba. Sai a dafa, in an tafasa wato sai a riƙa shan maganin safe da yamma. Yana da tasirin gaske wajen wato samar da sinadarin insulin a cikin jinin mutum in Allah ya so ya yarda. Magani na uku domin kawar da wannan matsala ta suga shi ne ganyen zogale. Ganyen zogale dai wanda aka sani yana da tasirin gaske wajen saita suga a cikin jinin mutum. Sannan in son samu ne, ya kamata wanda yake fama da irin wannan matsalar ya yi ƙoƙari ya riƙa auna sugansa akai-akai. Kar ya zamana ka duƙufa da shan magani, ya zamana kuma wato ana shan magani da yawa har sugan ya sauka fiye da ƙima. Wannan magunguna da na kawo suna aiki sosai da gaske, sabida haka in ana amfani da su sai a riƙa yi ana auna sugan don kar ya zama ya sauka fiye da ƙima. Wannan taƙaitaccen bayani kenan akan yanda mutum zai daidaita siga a cikin jininsa. Kamar yadda aka sani, duk masu fama da matsalar suga suna da wasu matsaltsalu na musamman, musamman waɗanda aka fi yawan tambaya ta shi ne raunin mazakuta wanda ake fama da shi a dalilin ciwon siga. Insha Allahu bidiyo na gaba zan yi magana akan wannan matsala tare da hanyar da za a magance shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.